Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Maryam Sheikh Dahiru Usman Bauchi. A wannan bidiyon mu za mu yi magana ne akan girman mata a addinin Musulunci da yadda kuma addinin Musulunci ya kwato wa mata 'yanci. Ya mata suke kafin addinin Musulunci, ya kuma mata suke bayan addinin Musulunci. Kafin addinin Musulunci dai mace ne wanda in an haife ta ake birne ta da ranta. Wanda kuma za a zo a yi wa uba albishir da ya aihu. Ana ce masa mace ya haifa, a lokacin ran shi ke ɓaci, ya gwada dukkan wani kan baba ya ɓata rai kawai shi me yasa aka haifi mace. Shine ayan Allah subhanahu wataala wanda yake cewa wai za bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Ba wai kuma kina haihuwa da kina karama bar kawai ba, ko kin tsira kika girma kika yi aure ba ki tsira ba. Saboda a lokacin da mijinki ya rasu za a iya saki a gado, yadda za a gaje kayan shi, komai shi, haka za a gaje matan shi. Amma bayan zuwa addinin Musulunci ya mai da mace ya daraja su. Ba inda za ki je ki samu yancin mace sama da yancin da addinin Musulunci ya yi wa mace. Addinin Musulunci da ya zo ya gwada wa mata tun kina ƙarama har kika girma har ki zama uwa, kina da manya-manyan abubuwa a tattare da ke. In kina ƙarama kina da hanyar shigan babanki aljanna. Haka in kika girma mace a matsayinki na matan aure, hatta ibadunki daban ne da na kowa kowace mace. Haka in kika zama uwa ma, yaranki ba a ce su barki ba, yaronki haƙi wajibi ne akan shi ya kula da ke. Aljannan shi yana ƙasanki. In kina ƙarama kuma babanki kin yi sanadiyyar shigan shi aljanna. Haka kuma in kina da ciki, a lokacin da kike da ciki ana baki ladan mai azumi da hajji. Haka mun duba ayoyin Qur'ani kuma gaba ɗaya wanda ake magana akan iyaye, wa wasaina wasaina guda uku ne duka a Qur'ani, amma biyu ne suke magana akan iyaye musulmai. Shine wa wasaina linsana biwalidayhi husna hamalatu ummuhu karhan wa wadatu karhan wa hamlu wa fisalu. Gaba ɗayan an yi magana an ce iyaye ne, amma gaba ɗaya abubuwan da uwa take yi shine Allah yake faɗa. Haka wasaina linsana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahn, shi ma akan uwa ne gaba ɗaya, ciki da shayarwa da reno duka akan uwa ake magana. Ba yi magana a'a ai baban nan fa shi yake kula da ita da yaron gaba ɗaya tun cikin har haihuwa ba, ba a yi magana akan haka ba, saboda shi ma babban abu ne, amma ba a yi magana akan hakan ba. Allah sai yi magana akan abun da uwa take. To wannan ba inda mace zaki je ki samo wannan yancin. Duk inda zaka je yanzu, in za a bi da yanda zamanin yancin yanzu yake, daga zaran kin tsufa ana kai ki gidan tsofi ne, ba ce yaran ke kula da ke ba. So jama'a, addinin Musulunci ya riga ya fitar da kowane yanci, kawai ya kamata mu san da su ne kuma mu yi aiki da su. Dan Allah ba yancin da ya kai na addinin Musulunci, mu gane kuma mu gane mu yi aiki da su. Na gode sosai sosai.